Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. يوم Lahadi 5 ga watan Ramadan, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, ya yi daidai da 22 ga watan biyu mailadiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. A karatun tafsiri muna cikin Suratul A'raf, inda mun karanta aya ta 20 jiya, wanda kuma a yau mun sake tashi wannan aya ta 20 ɗin, shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki fa waswasa lahum shaitan. Annabi Adamu alaihi salam, Allah Maɗaukakin sarki yayi babu labari tun shekaran jiya yadda gwagwarmayar su ta kasance da shi da shaitan a cikin gidan aljanna, da yadda Allah Maɗaukakin sarki yayi wa Annabi Adamu ni'ima, da yadda shaitan yake hasadar wannan ni'imar, da kuma yadda shaitan ya shirya wa Annabi Adamu gadar zare na sai ya ga shi ma ya yi abin da yake kamar ramuwa ga abin da shi ma ya faru da shi dalilin Annabi Adamu ɗin alaihi salam, saboda ƙin yin sujada da ya ma Annabi Adam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa wasu wasu lahumu shaitan. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya gaya ma Annabi Adamu alaihi salam cewa ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata fakula minha ragadan haythu shi'tuma. A wani waje wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin, wala taqraba hadhihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Sai fa waswasa lahum ash-shaytan, sai shaytan ya sanya wa Annabi Adam da Sayyida Hawwa waswasi a zuciyarsu na to wai ita wannan bishiyar da aka ce kar mu ci, menene yasa aka ce kar mu ci? Ka san dama Allah ya gaya mana a baya, shedan ya ce sai ya tsare wa ‘yan adam hanya, ma'ana sai ya tsaya tsakaninsu da Ubangiji, ya ga yayi duk abin da zai yi akan ɗan adam tsakanin shi da Allah. To daga cikin abubuwan ne ya fara daga babanmu Annabi Adam alaihi salam, shine Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa Annabi Adam ni'ima da duk abin da yake cikin gidan aljanna a matsayin ya ci ya sha. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai masa imtihani da bishiya guda ɗaya, kamar yadda aka faɗa, wala taqraba hadhihi shajara, ba hadhihi al-ashjar ba, hadhihi shajara, bishiya guda ɗaya. Saboda haka a shedan sai ya amfani da wannan damar ya rinka sa musu wasu wasi. To ita wannan bishiyar da aka ce kar mu ci, menene dalilin cewa kar mu ci, tun daga ƴan uwanta duka an ce mu ci? Fa wasu lahuma shaytanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawatihima. Shaytan babban gararinsa, babban manufarsa a cikin rudarsu da sanya musu waswasin sai ya Cutar da su ya sa sun ci wannan bishiyar shine domin ya yaye masu suturar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu. Ya riga ya san aƙiba na cin wannan bishiyar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar su ci, ƙarshen abin da zai biyo baya in suka ci shine Allah Maɗaukakin sarki ya cire masu wannan sutura ta haske, wato ya dusashe musu wani nau'i na haske. Ka san shi daga nan abin da ya kamata mu fahimta shine ɗan adam a Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi da haske, wato ya yi shi shi mai haske ne a matsayin shi na mumini. Gwargwadon yadda yake dagewa da bin Allah wajen cika farilla da ƙara ibada, ibadu, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Gwargwadon yadda yake ƙara nawafilul khairi, gwargwadon yadda hasken shi yake ƙaruwa. Gwargwadon yadda yake saɓan Allah, gwargwadon yadda hasken shi yake raguwa, duhunsa yana ƙaruwa, tun daga zuciya har hasken shi na kwarjinin imani da ake gani tare da shi. To, shaiɗan ya riga ya san duk yanda ɗan adam ya saba wa Allah bisa abin da Allah ta'ala ya ce masa ya yi, sai bai yi ba, ko ya bari sai bai bari ba, to abin da zai faru da shi, hasken shi na nuraniyarsa, haskensa da yake ɗosana daga hasken Ubangiji, Allahu nuru samawati wal ard, masal nurihi kamishkatin fiha misba, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya. Gwargwadon yadda yake saba ma Allah, gwargwadon yadda duhu yake karuwa, haske yana raguwa. To suturar Annabi Adam wadda ta zama ita ce dalilin rufewan al'auransu tsakanin shi da iyalinsa, ba su ganin al'auran juna, to haske ne. Saboda haka shaidan kuma ya san matuƙar wannan imtihani da Allah ta'ala ya musu, ba su ci wannan imtihanin ba, to wannan hasken zai cire tare da su, saboda haka al'aurarsu za ta bayyana. Shine Allah madaukakin sarki ya ce shaidan bai yi haka dan komai ba, ya yi haka ne liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sau'atihima, domin ya bayyana musu mummunarsu, wato ya bayyana musu al'aurarsu, ya sa su ga al'auran juna. Wa qala ma nahakuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Kamar sun tambaye shi ne, kai kana ta kai kawo, kana ta zuwa kana dawowa, sai ka she Allah ta'ala ya ce kar mu ci wannan bishiyar, kai kuma ka matsa ka ce dai mu ɗanɗana mu jiya ake ji. Ka san da yayi da Annabi Adam bai samu nasara ba, sai ya wuce wajen Hawwa, sai da Hawwa ya wuce, ita ma yayi yayi yayi, an ce bai samu galaba ba, sai da ya samu ya rinjaye hankalin sai da Hawwa ta yadda cewa to za su ɗanɗana wannan bishiyar, amma za mu ɗanɗana ne sau ɗaya, ba za mu ƙara ci ba. Ya ce ai so nake ku ɗanɗana ɗin, saboda wannan bishiyar da kuka gani tana da abubuwa guda biyu ne. Ba kuna ganin mala'iku tare da ku ba a nan cikin gidan aljanna? Suka ce eh, muna gani. To ai wannan bishiyar suka ci suka zama mala'iku. Ba kuna so ku dawwama cikin wannan ni'imar ba? Ka san ɗan adam, kamar yadda na faɗa jiya, ɗan adam kullum yana son taraki daga matsayinsa zuwa matsayi na gaba, yana son promotion. Ko ba wani ɗan adam da yake buƙatan demotion ko tsayawa a matsayin da yake. Kullum ƙoƙarinsa in ci gaba a duniya. Wanda kuma ya fi damuwa da lahira, ƙoƙarinsa ya ci gaba, ya ciyar da lahirarsa gaba. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam, idan ɗan adam dunawi ne, to kullum ƙoƙarinsa ya zan ci gaba a duniya. Idan balahiri ne, ma'ana mutumin da ya damu da lahira ne, to kullum ya zan ci gaba a lahira. Saboda haka dai ɗan adam kullum tunaninsa ya zai ci gaba. To shaidan ya yi amfani da wannan damar, sai ya ce wa Annabi Adam, ba kuna so ku zama mala'iku ba? Ai su ma mala'ikun da kuke gani ba haka kawai ba ne, wannan bishiyar suka dinga ci, ko suka dingici in ji Zazzagawa, suka dingici har suka zama mala'iku. Ba kuna so ku dawwama ba? Wannan ni'imar da kuke gani kuna so ta kare ne? Suka ce a'a. Sai ce to ai sai kun ci wannan bishiyar ne sannan ni'imar za ta dawwama. Ma na kuma an hadhihi shajarati illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Suka ce kai shedan, gaya mana gaskiya dai. Yace to ai ita bishiyar ma sunanta shajaratul khuldi a cikin suratu Daha, shajaratul khuldi wa mulkin la yabla. Sunanta bishiyar dawwama, duk wanda ya ci bishiyar ba mutuwa, zai dawwama cikin ni'ima. Wa mulkin la yabla, zai kuma dawwama cikin mulki wanda mulkin da baya tsufa. Ka san ɗan da ka ce masa Da ga wata rayuwa dawwamammiya da ba ta tsufa. To shikenan, shi ɗan adam a kullum baya son ya samu mulki kuma mulkin ya ƙare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a tausaya wa mutane, ko mutum uku ne ko daga cikin su akwai mai mulkin da ya rasa mulki. Foma kaza misali, tsohon gwamna, tsohon minista, tsohon shugaban ƙasa, tsohon famanan sakatare, ko shi ba tsoho. To tsohon kaza dai, tsohon komai, duk abin da kaji an ce tsohon abu kaza, in dai na mukami ne, to wannan mutumin abin tausayi ne misali. Saboda mene? Saboda ɗan adam kullum bai san ni'ima ta ƙare masa, bai san ya zama ba shine mai mulki ba. Shi yasa kake ganin suna ha maza ha mata, ko a mutu ko a rai, wajen sai sun ci gaba. In sun gama din ma, lokacin da dokar ƙasa bata ba su damar su ci gaba ba, sai sun yi ƙoƙarin sun kawo wanda dai yana aljihun sa yadda suka yi da shi. Ko to ita kuma da yake siyasa ta yanzu, siyasa ce ta cin amana, siyasa ce ta yaudara, siyasa ce ta ha'inci, siyasa ce ta munafunci. Sai su kawo wanda suke ganin za su iya juya shi 100% ɗin. Shi kuma in ya zo, kawai da ya ga wata maslahar shi ta saba da tasu, shikenan sai ka ji an ce wane ya canja jam'iyya ya kuma jam'iyya kaza, ko wane ya canja ubangida, ko wane ya yi faɗa da mai gidan shi. Ko ma ya zama yaron ne ke haɗa baki da EFCC ko ICPC ko DSS ko kaza, yana ƙaran mai gidan da shi ya ɗauko shi daga zero level zuwa inda yake. Wannan al'adar siyasa ne ko? Tare da shi manufan mai gidan, manufansa shine ya ci gaba da mulkar wannan jihar, duk da yanzu doka ta bata ba shi daman ya ƙara akan shekara 8 ba, to amma dan ya ƙara akan shekara 8 ɗin, bari ya ɗauko wani dolo sakare wanda zai iya juyawa, sai ya ɗora a kai, ya riƙa ganin shi a matsayin dolo wanda zai iya juyawa. Shi kuma da ya hau, ka san ita kuma wannan kujerar izza gare ta da isa. To shine irin abin da ya faru makamancinsa, ko kace asalin shi daga abin da shaidan ya yi amfani da shi na shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, ya ce ma Annabi Adam da Sayyida Hawwa, ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara, Ubangijinku bai hane ku daga cin wannan bishiyar ba, illa an takuna malakaini, sai dan kar ku zama mala'iku. Saboda in kun ci za ku zama mala'iku ne, in kun ci za ku zama mala'iku. Aw takuna min al-khalidina, ko kuma dan kar ku kasance daga cikin dawwamammu. Wayannan abubuwan guda biyu ko kamar yadda na faɗa, kowa yana son su, kowa yana son ci gaba daga matsayin shi ya zama na gaba, kuma kowa yana son dawwama akan ni'ima. Na'am.
وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين.
Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayi yayi yayi, ya kai ruwa rana. Ƙarshe dai sai ya ga abin da zai yi shine bari ya rantse. Wa qasamahuma, sai ya musu rantsuwa. Sai ya ce ya rantse wannan abin da ya faɗa shine gaskiyar wannan bishiyar. To kuma ka san shi kowa a ƙa'ida kowa yana kallon kowa ne da yanayinsa. Annabi Adamu alaihi salam annabin Allah ne. Annabin Allah ne, annabawa kuma su ne ƙarshen imani ko a halittar Allah, in ba mala'iku ba. Mala'iku ma ba su ba annabawa, kana iya cewa duka dai imaninsu imani ne na ƙarshe. Shi kuma ɗan Adam a kullum, ko Annabi Adamu ɗin, yana kallon cewa mutum ko kuma halittar Allah wanda Allah ya halitta, ko zai iya yin faɗar abin da ba haka wato ba zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya ba. Saboda haka da ya je ya samu Sayyida Hawwa, sai ya rantse mata. Ya ce ya rantse da Allah wannan abin da ya faɗa haka ne. Wannan bishiyar in an ci ana zama mutum zai zama mala'ika ne. In an ci za a dawwama a mulki. Saboda haka sai ta lallaɓa ta sami mai gidanta. To kuma ka san yanayin mata da mazansu. Duk abin da ake so aka bi ta hajiya, ko aka bi ta madam, ko aka bi ta first lady, ko aka bi dai ta mai ɗakin mutum, to akan samu nasara akan in ba a biyo ta wurinta ba. In ba a biyo ta wurinta ba, musamman mawadata da masu mulki da 'yan boko da sauransu, har malamai ma. Ko da yake ma a wani ƙauli ma ana cewa wai malamai sun fi bauta wa mata misali. To koma dai waye, kowa dai Allah ya sallada mata akan shi, ko ya ki ko ya so, ko ya sani ko bai sani ba, a abin da bai niyya ba mata suna iya sa shi yayi. Saboda haka sai da Hawwa ta samu Annabi Adamu alaihi salam, ta ce mishi gashi gashi fa mutumin nan fa ya dage har ya rantse. Yace ya rantse, ta ce ai ya rantse. Kawai sai ga shedan ya dawo. Da ya zo ya samu Annabi Adamu ya ce mun gama da ita, na mata bayani duka. Saboda haka ma Sai Annabi Adam ya ce ta ce ma ka rantse, sai ya sake rantsewa. Shine wa qasamahuma, ya rantse musu su duka biyu. Inni lakuma laminan nasihin. Ni nasiha nake muku, amma in kun gaba ku yadda ba shikenan ku je. Ka san da mutum ya ga irin wannan gabar, in ya yaudare ka, ya kalamance ka, daga sanda ya zo ƙarshe ya ce kai ni fa abin nan ka san fa ban da komai a cikin abin nan, ban da maslaha a ciki, ina yi dan in taimake ka ne, in ka ga ba za ka yi ba ka je kawai shikenan. To daga lokacin sai ka ji zuciyarka ta fara karya, to mutum nan ko da gaske yake. To abin da ya faru da Annabi Adam kenan, da shedan ya rantsa ya ce wallahi ni ba na yi dan in cutar da ku ba ne, ku nake taimaka, ku nake taimaka. Saboda haka in kun gaba ku gamsu ba, ba wani abu, ni nasiha nake muku, inni lakuma laminan nasihina, ni mai muku nasiha ne. Na'am.
فدلاهما بغرور.
Na'am.
فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان.
Na'am.
وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وناداهما ربهما ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة، ألم أنهاكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين.
Na'am. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. الله أكبر. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fadallahu ma bi gurur. Shikenan wannan matsayi da suke kai na kasancewarsu suna bin umarnin Allah na ku ci komai ko ku ci wannan bishiyar, fadallahu ma bi gururin, sai shaidan ya saukar da su da rudi, wato sai ya ruɗe su. Fadallahu ma, sai ya saukar da su daga wannan tunanin, daga wannan makamin, domin makami ne, matsayi ne ko bin Allah da hannuwa daga abin da Allah ya hana ka, wannan mukami ne, matsayi ne, daraja ce. Saukowa daga nan shi kuma sauka daga matsayi ne. Saboda haka sai shaidan ya ruɗe su, fadallahu ma bi gururin, sai ya ruɗe su da wannan rantsewar da yayi, kamar yadda Sayyidina Abdullah bin Abbas yake faɗa cewa Annabi Adamu alaihi salam baya tunanin akwai wani cikin halittar Allah da zai iya rantsuwa da Allah akan ƙarya. Shi kuma shaidan da yake la'anannen Allah ne, ba in akwai abin da ya fi rantsuwa da Allah akan ƙarya shaidan zai yi, saboda an riga Allah a ne shi. Shi Allah in ya riga ya la'ana abu, to ba wannan wanda Allah ya la'ana din ba abin da ba zai iya yi ba. Kamar a rubuta mutum ne min alkadhibi ne ko da manzala sassa yake cewa mutum ba zai gushe ba ya kadhibu wa yakdhibu hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Idan mutum ya saba yana yin ƙarya kaɗan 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 kaɗan, yau yayi gobe yayi, ba zai gushe ba in ya saba da ƙarya har sai an rubuta shi a wajen Allah a matsayin maƙaryaci. Da an rubuta shi a matsayin maƙaryaci kuwa, to shikenan ba ƙaryar da ba zai iya ba. Zai iya wa Allah ƙarya, zai iya wa manzon Allah ƙarya, zai iya wa muminai ƙarya, zai iya wa addinin Allah ƙarya in an rubuta shi a maƙaryaci. Mutum ba zai gushe ba yana yin gaskiya a cikin magana, yana kirda, yana ƙoƙarin duk abin da zai ga ya kamanta gaskiya, yayi gaskiya a kai, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, face sai an rubuta shi a wajen Allah yana mai gaskiya. Da ku an rubuta shi a littafin wajen Ubangiji a matsayin wane mai gaskiya ne, to duk mu'amalar da kai da shi mu'amalar gaskiya zai yi da kai. Zai yi mu'amala da Ubangijinsa da gaskiya, zai yi mu'amala da annabi da gaskiya, zai yi mu'amala da kan kanshi da gaskiya, zai yi mu'amala da halittar Allah da gaskiya, saboda yuktaba inda Allahi siddiqa. Yuktaba inda Allahi siddiqa. Saboda haka to shedan Allah ya riga ya la'ane shi. Dan yayi ƙarya ya rantse da Allah ba wani abu ba ne. Saboda haka fadallahu ma bi gururin. Wannan lafazin na fadallahu ma bi gururin, shekaran jiya ina gaya ma ƴan uwa, nace tunda ba laifi a ba da abin da muke ce ma bara a karatu a to mu je dai. Falamma zaqa shajarata, to amma dai ya kamata in faɗa a tuna mu.
Falamma zaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗani tauna wannan bishiyar, ba wai sun ci ba ne fa, sun ci gaba da ci, tunda Allah ya ce kar su yi. Shi Allah in ya hana ka abu, so yake ka hannu ne completely, gaba ɗaya, ka fita daga abin kwata-kwata. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, daidai gwargwado. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu mene fantahu. Shi intihai ake so ai daga abu idan an hana ka. To kai wannan bishiyar baki shi kaɗansa laifi ne, ɗanɗanawa gatsawa suka yi. Falamma zaqa shajarata, falamma zaqa shajarata, yayin da suka ɗanɗani suka gatsa wannan bishiyar, badat lahuma sau'atuhuma, sai suturar da ke tare da su ta wannan hasken, idan hasken ne, in ma wata sutura ce Allah ya ba su a aljanna, sai suturar ta yaye. Saboda haka kawai sai kowannen su ya ga al'aurar kowa a cikin su. Daga nan suka gane lallai sun yi wa Allah abin da ba daidai ba. Wa dafiqa yakhsifani alaihima min warqil janna, daga nan kawai shikenan sai kuma kowannen su ya gigice, suka fara gudu suna tsinkar ganyen bishiya, suna ɗora ɗaya akan ɗaya. Shine yaksifani, kaman ka ɗau takalmi kai haka ka ɗora ɗaya kan ɗaya, irin da yadda ake wa takalma. In ka cire takalmi za ka sa a leda misali, ba kana ɗora ɗaya kan ɗaya ba? To shine yaksifani alaihima, irin a ɗauko wannan a ɗora akan wannan. Da suka ga cewa lallai yanzu sun kai al'auransu ta bayyana, shikenan yaksifani alaihima min warqil janna, sai suka fara tsinkan ganyen bishiya, kowannen su yana gaggawa ya rufe al'auran kan kar ɗayan ya ci gaba da ganin al'auran ɗayan. Min warqil janna, daga ganyen bishiya. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu subhanahu wata'ala sai ya kira su, sai ya magana da su. Alam an hakuma an tilka shajarati, shin wannan bishiyar da kuka gatsa ban ce muku kar ku ci ba? Ban hana ku cin wannan bishiyar ba? Wa aqulla kuma, ban gaya muku ba, inna shaytana, shaiɗan, lakuma a gare ku aduwwun, maƙiyi ne, mubinun, mai bayyana kiyayya, ban gaya muku ba? To yanzu ga kamar Allah yana so ya ce musu tabaraka wa ta'ala ne, yanzu ga abin da gari ya wayar muku. Na ce kar ku ci, na hana ku, shaiɗan na gaya muku maƙiyinku ne tun jiya, amma ya zo ya yi ta kai ruwa rana, ya yi ta bin dare da rana, ya sa ku kun zo kun ci abin da na ce kar ku ci. To yanzu ga abin da gari ya wayar maku, a kun zo suturar da na muku ta yaye, kun zo kuma kuna tsintsinkan ganyen bishiya kuna neman suturta al'aura da shi. Fadallahu ma bi gurur, falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa qul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. Na'am.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
قالا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Daga nan sai nadama ta kama su, sai kuma takaici na abin da suka yi, shi kuma shaidan buƙatar shi ta biya, ya sa sun ci bishiya, saboda haka ya tafi ya bar su. Yanzu tsakaninsu da ubangijinsu ne kuma ake tattaunawa. Ubangijinsu ya gaya musu ba ga irin ta ba, na gaya muku makiyinku ne, na gaya muku karku wannan abin, gashi ya zo ya sa ku kunyi, ga abin da gari ya yawayar muku. A nan abin da za mu fahimta shine a ni'ima Allah yana tuɗa ni'ima ga mutum daga saɓan Allah, mumini, daga saɓan Allah, wato saɓan Allah yana zama dalilin karɓe wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa ɗan adam, kamar yadda kuma saɓan Allah yake zama dalilin dakatawar ni'imar zuwa ga ɗan adam. Ba abin da yake dawwamar da ni'ima ga ɗan adam kamar abu uku, kamar abu uku. Abu na farko shine nisantar saɓon Allah, ka zama mai bin Allah daidai gwargwado. Abu na biyu, Godiyar Allah da wannan ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka. Na ukunsu kuma shine tafiyar da ni'imar, shi ma nau'in godiya ne, nau'in na biyun ne, tafiyar da godiyar, tafiyar da wannan ni'imar cikin bin Allah. Allah Maɗaukakin sarki idan ya maka ni'ima, kamar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani hadisi, idan Allah ta'ala ya yi wa mumini ni'ima, to yana so ya ga gurbin wannan ni'imar tare da kai. Ko falyura asara ni'matihi alaik. Allah Maɗaukakin sarki ya ga gurbin wannan ni'imar tare da kai. Allah ta'ala ya baka wadata, to shikenan ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka sa tufafi mai kyau, ka hau abin hawa mai kyau, ka yi gida mai kyau, ka rayu rayuwa mai kyau, sannan kuma ka taimaki mabukata bayan Allah wanda ke kewaye da kai. Wannan duka nau'in godiyar Allah ne. Amma ba Allah ya baka wadata shikenan ka riƙa taƙashuf, baka cin abu mai kyau, ka ce ai tattalawa nake, ko ka ce ai bana so na yi almubazzaranci, baka sa tufa mai kyau, baka yin rayuwa yadda ya kamata, bayan kuma Allah ya fifita ka akan waninka. Saboda haka kai ɗin ka rayu da kyau, sannan kuma ka yi abin da ya kamata da wannan ni'imar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baka. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku suke dawwamar da ni'ima tare da mutum. To yanzu shaiɗan ya gudu, ya bar Annabi Adam, a Ubangijinsa yana gaya masa sakamakon abin da ya biyo baya. Sai Annabi Adam alaihi salam sai suka ce da Ubangiji, ƙala sai suka ce, Rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, lallai haƙiƙa mun zalunci kawunanmu kam, tunda mun yi abin da kace kar mu yi, a mun biye wa shaiɗan, wa in lam taghfir lana, in har baka gafarta mana abin nan da muka yi ba, wa tarhamna, baka ji kanmu ba, a lanakunanna minal khasirin, haƙiƙa za mu zama daga cikin wanda suka yi asara, a kamar yadda aka faɗa a baya cewa wanda ya saba ma Allah, to wannan shine wanda ya asarar rayuwarsa. To saboda haka sai suka kalla wannan, sai suka ce lalle ya Ubangiji, muna neman gafararka, muna neman jin kanka, in har baka gafarta mana ba, baka ji kanmu ba, to ya Ubangiji za mu zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Na'am.
قال اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Qala habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan gabar sai ya ce da su, a'a yanzu dai ihbitu, ku sauka, ku bi shi, shi da ya hauro, ya silalo, ya sakaɗo, ya shigo, ya zo ya yaudare ku tun daga ƙasa bayan na kore shi daga aljanna, yanzu ya zama ba ɗan aljanna ba kenan. In ka gan shi da aljanna sai dai ya siɗaɗo, ya raɓo, ya shigo. Ana kawo a cikin kissa cewa a mucijiya, akwai mucijiya wadda take a ƙasa, takan shiga gidan aljanna ta yi kiwo, ta fito ta dawo ƙasa. To ita shaiɗan ya yaudara wannan mucijiyar, yasa ta haɗiye shi, ya yi ta bibiyarta cewa yana so ya shiga gidan aljanna, akwai abubuwan da yake so ya yi, kamar misali ya ce mata ko ya yi mantuwa, ko yana da wani abu wanda ya bari a gidan aljanna, ko yana da wata buƙata da yake so ya ce na kusan Allah ne ya koro ka daga gidan aljanna, yanzu in ka yaudare ni ka sa na raka ka muka shiga gidan aljanna, ni ma Allah zai iya korana, Allah zai iya hana ni shiga. Yace ai da ya kore ni kawai ya ce ne daga yanzu in fita daga aljanna, amma ba ya ce kar in dawo in zo in yi buƙata in koma ba. Saboda haka dai ya samu ya yaudari wannan mucijiya, sai ta haɗiye shi, ya shiga cikinta. Saboda haka da ta shiga kiwo sai ta shiga da shi, da ta shiga da shi ya fita, ya je ya samu ya yi abin da ya ga Annabi Adam da Hawwa. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to kun ga ya ja muku, da shi da mucijiya sun ja muku, saboda haka ihbitu, ku sauka da ku da su, ku bi su ku tafi ƙasa. Qala habitu minha jami'an, Allah ya ce ku sauka daga, ku fita daga cikin aljanna baki ɗaya.
Ba'dukum li ba'din adu, ku da sashe za ku zama makiyan sashe. A wasu malaman tafsiri suna fassara ba'dukum li ba'din adu cewa ‘yan adam da junansu, tunda Annabi Adamu ya ci wannan ganyen bishiyar, Hawwa'u ta sa ya ci ko suka ci tare, to duk ‘ya'yan da za su haifa ba za su samu jituwa da juna ba, kullum faɗa a junansu, wannan ƙungiyar tana faɗa da wancan, waccan ƙabilar tana faɗa da waccan, wancan jama'an suna faɗa da wancan, wancan garin suna faɗa da wancan, kullum ɗan adam har uwa ɗaya uba ɗaya ana faɗa, ko ba a yi? Ana yi ko? Ballantana uba ɗaya, ballantana ‘ya'yan dangi, ballantana unguwa ɗaya, ballantana gari ɗaya, har a jam'iyya ɗaya ana faɗa, har a addini ɗaya ana faɗa, ɗan kaza da ɗan kaza, ɗan ƙungiya kaza da ɗan ƙungiya kaza misali. Saboda haka ba'dukum li ba'din ado, kaga gari da gari ana yaƙi, kaga mutum ya ɗaga takobi ko ya ɗau bindiga ko ya ɗaga bom zai jefa wa masu sallah, yana la ilaha illallah suna la ilaha illallah. Ka rasa to me dalilin kisan a juna misali. To wannan duka ba'dukum li ba'din ne adu, ba za a taɓa jituwa da juna a zauna lafiya ba. Shaiɗan ya riga ya yi tasiri tun daga babanmu Annabi Adamu, wato ya sanya virus ɗin da zai zama na rashin jituwa tsakanin ‘ya'yan Adamu. Wasu malaman su suka fassara ba'dukum li ba'din adu, da ku da shaiɗan da mucijiya kun zama maƙiyan juna. Ba ran da shaiɗan zai so ɗan Adam, ba ran da ɗan Adam zai so shaiɗan, ba ran da mucijiya za ta so ɗan Adam, ba ran da shaiɗan zai so mucijiya, ba ran da ɗan Adam zai so mucijiya, ba ran da mucijiya za ta so ɗan Adam. Mafhum? Saboda haka su da juna cutarwa ne. Ita ƙoƙarinta ta cutar da shi, shi kuma ƙoƙarin shi ya kashe ta. Shi yasa ɗan Adam yana iya shiryawa da kowace dabba ya rayu da ita, amma baya iya shiryawa da maciji. Bai iya rayuwa da maciji. Saboda maciji ne ya zama dalilin shigar shedan gidan aljanna har ya rudi Annabi Adamu alaihi salam. Saboda haka dai ba'dukum li ba'din adu, sashen ku za ku zama makiya da sashe, walakum fil ardi mustaqarrun. Saboda haka ku tafi ƙasa. Amma kai Annabi Adamu, walakum fil ardi mustaqarrun, ƙasa lakum za ta zama fil ardi aban ƙasa mustaqarrun zai zama muku mustaqar, wato zai zama muku wurin zama. Yanzu na riga na fitar da ku daga aljanna, ko na yafe maku ko ban yafe maku ba dai ku sauka ƙasa, yanzu ku ƴan ƙasa ne, saboda haka ku sauka ku fita. Walakum yana gare ku fil ardi aban ƙasa mustaqarrun madawwama, ma'ana mazauna, nan za ku yi gidaje, nan za ku rayu, nan za ku ci gaba da rayuwa. Maganan ku sake dawowa gidan aljanna, to wannan kuma sai dai bayan duniya, sai dai sanda ba bayan ƙasa. Amma matuƙar bayan ƙasa yana nan ana rayuwar duniya, ba ku ba aljanna, aljanna sai an tashi alƙiyama kenan. Shine ma'anan walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un, kuma zan dan sanya muku wani dan allowance, zan dan sanya muku wani dan taimako, zan ba ku wani dan token, mata'un, wani dan jin daɗi ilahinin zuwa ƙarshen rayuwarku, wato zuwa ɗan lokaci kaɗan, zuwa ga ajalinku, zuwa ga tashin alkiyama kenan na dukkan umuman ɗin ɗan adam. Ɗan jin daɗin duniya ga ɗan adam in dai na duniya ne zuwa tashin alkiyama ne. Bayan tashin alkiyama in kaga wani ya ji daɗi to mumini ne, kuma daɗi ne na daban ba irin na duniya ba. Amma dai ɗan daɗin duniya, ɗan tokin da Allah Maɗaukakin sarki yake badawa a duniya, to ilahi ne dai. Shi na ɗan lokaci ne ƙanƙani, komai daɗewar da aka yi yana da iyaka, shine ilahi ne. Na'am.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. Allah madaukakin sarki ya ce ita wannan ƙasar da na sauke ku fa dama da ku da ita akwai alaka. Ni'ima kawai na muku na kawo ku cikin gidan aljanna, amma ita wannan ƙasar da na sauke ku yanzu kamar kun koma gida ne, kamar ba ƙauye ne misali, ya zo a ɗauko shi ya zo birni a matsayin ma'aikaci ko a matsayin wanda an ɗauko shi don ya zo ya kyautata rayuwa a birni, sai ya zo kawai sai ya zo ya rinka wuce gona da iri yana abin da ba daidai ba. Sai wata ran kawai sai mai gidan shi ya kawo shi duniya, sai ya ce to yau kam ta ƙare, na yi haƙuri da kai, na yi haƙuri da kai, saboda haka yau ƙauye za ka koma. Kuma dama ka san ƙauyen nan nan ne gida, gonar ka na can wanda ka baro, rumbun ka na can wanda ka baro, Dabbobinka da kake kiwo na can. Saboda haka yanzu ni da kai an raba gari, ka shirya za a kawo mota a maida ka gida. To irin abin da Allah ya mana kenan, daga aljanna ya koro mu, ya fatattako mu, yace ita dama aljannan nan ba an sa mu ne a ciki. Aljannan nan kamar ta aro ce, Allah ya yi ta ne don wanda ba sa saba masa. Tunda mun zama za mu riƙa saba masa, to mu koma gida. In muka koma gida aka tantance kuma suwaye ba su saba ba, suwaye suka saba, to sannan sai a sake dawowa aljanna. Allah ta'ala kala yace fiha, a cikin bayan ƙasar nan nace koma ta hayauna, nan ne za ku rayu, wa fiha tamutun, kuma nan za ku rasu, ‘yan adam kenan. Fiha ta hayauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna, kuma fa dama kar ku manta daga nan aka fito da ku, wato ku din asalin ku daga ƙasa ne. Allah madaukakin sarki ya halicci annabi Adam da mene? Da ruwa da yumɓu, wato da ƙasa. Saboda haka yanzu ƙasa ɗin nan annabi Adam kamar ya koma gida ne. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, in ji Allah madaukakin sarki, wato yana daidai da wannan ayar. Ala fiha tahayun, Allah madaukakin sarki ya ce ku je za ku rayu a cikin ta, wa fiha tamutun, cikin ta za ku mutu, wato rayuwa har ku gama rayuwa cikin ta, wa minha tukhrajuna, kuma dama daga cikin ta aka fito da ku. Na'am.
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا.
Na'am.
ولباس التقوى ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Wa libasut taqwa ko libasut taqwa?
لباس التقوى.
Okay. Ya bani adama qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum wa rishan wa libasut taqwa dhalika khair, dhalika min ayati Allah la'allahum yadhakkarun. Mala ya karanta da wa libasut taqwa, wata riwaya wa libasut taqwa. Ya bani adam, Allah madaukakin sarki ya kirawo mu da suna bani adam anan dan ya tuna mana babanmu, ya tuna mana abin da ya faru da babanmu, ya tuna mana maƙiyin babanmu dan mu ƙara faɗaka daga maƙiyin babanmu shine annabi Adam. Duk maƙiyin babanka maƙiyinka ne, haka ne? Wannan ya samo asali daga ƙiyayyar da shedan yake ma annabi Adam alaihi salam, shi yasa ya rantsuwa yace duk ƴaƴan Adam sai ya tare musu hanya, sai ya musu fashin imani kenan. Da kaji an ce suwa da suna tara hanya, to ana nufin ƴan fashi, ko dai su ɓace maka abu, ko ma su ɗauke ka gaba ɗaya. To shedan ko ya ɓace maka wani abu cikin imaninka, ko ma ya halakar da ka gaba ɗaya, ya zama kidnappers kenan, ya yi kidnapping ɗinka, sai dai Allah ya ƙwace ka kuma. Ya bani Adama, ya ku ’yan Adam, kada an zanna alaikum libasan, haƙiƙa mun saukar a gare ku libasan da tufafi, in ji Allah. Tufafi yuwari sau'atukum, wanda da shi ne za ku lulluɓe al'aurarku. Sau'at, abin da ake ce ma sau'a shine abin da in ba da larurar gaske ba, ba a so ya zama a fili kowa yana ganin shi. Abin da ake boyewa shine sau'atukum, sau'at. Kaga ai al'aura, in dai ba mutum ya zama kwata-kwata hankalin shi ya gama karewa mi'a fil mi'a, ma'ana ba komai cikin hankalinsa ba, ko ya yake ba zai fito titi yana yawan tsirara ba. Haka ne? Sai dai in mahaukaci ne, mahaukacin ma sai na ƙarshen ƙarshe. Saboda me? Saboda ita al'aura abar rufewa ce, tare da kuma mutum ya rufe al'auran, amma da ka ga mutum cikin sutura ka san meye a cikin suturar, haka ne? To amma duk da haka Allah madaukakin sarki ya tsara ya haramta bayyana al'aura, bayyana ta haramun, kallanta haramun, in ba da lararu darurar haka ba, kamar likita da wani abu makamancin haka. Allah ta'ala ya ce mun saukar a gare ku da tufafi yuwari sau'atikum, wanda za ku rufe al'auranku, warishan, Sannan mun saukar muku da rish, wato tufafi na ado, bayan tufafi na rufe tsiraici, sannan kuma mun ma ƙara muku da wasu tufafin da su kawai ba wai don ma rufe tsiraici kawai ba, kuna sanya su don ado ne. Shi yasa a nan ya ambace shi da rish, wato kamar gashin tsuntsu. Ka san gashi a jikin tsuntsu ai kamar ado ne, ko tufafi na gashi aka kamanta shi da gashin tsuntsu saboda mene? Saboda a irin tufafi da ake karawa. Yanzu misali kamar wannan rigar da aka kara, kaga ai ba an sa ta da rufe al'aura ba ne misali, ko kana iya cewa an kara ta dan ado ne. Ka sa riga da wando, ka kawo wani abu ka ɗora a sama na ado, na ƙara ado, ko kuma wasu kaya wanda sun ɗara daga ainihin mujarradin rufe tsiraici ɗin misali, ko ma da wani irin kaya ne, to wannan rish ne. Duka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya saukar da wannan, ya saukar mana da wannan yuwari sau'atikum warishan wa libasu taqwa khair. Allah zalika khairu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to amma fa shi tufafi na jin tsoron Allah shine tufafi da yafi kowane tufa alkhairi. Tufafin jin tsoron Allah, wata tufafi biyu ne. Akwai tufafi na zahiri wanda zai rufe al'aurar zahiri, akwai tufafi na baɗini wanda zai rufe al'aurar baɗini. Tufafi na zahiri wanda zai rufe al'aurar zahiri shine tufa riga da wando da zani, gyauto, izar da sauransu da ake sawa. Wannan zahiri yake rufewa. To wanda ya fi wannan muhimmanci ga mutum shine tufafin da zai rufe masa al'aurar baɗini, shine tufafin da zai suturce shi daga barin saɓawa Allah, tufafin da zai suturce shi daga munanan ɗabi'u. Shi ko wannan shine jin tsoron Allah, shine gyaran zuciya. A kullum kamar yadda muke faɗa, duk inda kaga ɗan adam to mutum biyu ne a haɗe a wurin. Akwai mutumin zahirin, ɗan adam na zahirin wanda kake gani da idanu, an fahimta? Akwai kuma mutum na baɗini, shine na cikin ruhin kenan. Ko ya khadimal jismi kam tas'a li khidmatihi wa anta bir ruhi la bil jismi insanu. Yace ya khadimal jism, ya kai mai hidimta wa jiki, kullun kana kyautata shi, kana wanke shi, kana shafa masa mayamayai, kana sa duk abin da zai hana shi ya lallace, kar ka samu squeezing a fatarka, kar ka samu lalacewa, kar ta bushe, kar ta yi kaza. Kullun fata kake bautawa zahiri. Ko mai na kai daban, na fiska daban, na hannu daban. Kam da sa'alif ya ce sau nawa ne kake bata lokaci wajen hidimta wa jiki? Yace bayan wa anta bir ruhi la bil jismi insanu, bayan kai ba za ka zama cikakken mutum a wurin Allah ba sai da gyaruwar ruhi da wankuwar ruhi, ba da gyaruwar jiki ba. Lallai jiki wajibi ne a sitirce shi, abu mai kyau ne a kyautata shi. To amma inda ya fi kyau a kyautata a suturce shine baɗini, kyawawan ɗabi'u da za su kyautata alaƙarka tsakaninka da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, su hana ka saɓa wa Allah. Wa libasu taqwa, tufa na jin tsoron Allah. Shi yasa a wani wuri ma ka ji Allah madaukakin sarki da ya magana wata zawwadu ko ga masu tafiya aikin hajji. Allah madaukakin sarki da ya magana masu tafiya aikin hajji su yi guziri, lalle mutum ya riƙi guziri, sai ce a menene wata zawwadu fa inna khayra zadi at-taqwa. Sai ce amma mafificin guziri shine tsoron Allah. Tsoron Allah, domin tsoron Allah shine babban abin da aka fi buƙatar ka fi muhimmantawa akan duk wani abu da ya zama mazahir ne. Mazahir ne. Zahirinka yayi kyau, batininka ba ta da kyau. Wannan wato wannan ka gyara kwanso ne ka bar ƙwaya. Shi kuma a kullum ƙwayar ciki ita ake buƙata, ba kwansan ba. In ka kawo gyaɗa ka ɓare, wanda ka ɓare na bayan shi ake buƙata ko na cikin? Na'am, na cikin. To kai na cikin ne kai ɗin, ba na wajen ba, dan na wajen ƙasa ne. Duk ɗan adam ɗin da yana rayuwa, to na cikin shi ɗin na cikin, a matsayinka na Abdullahi, a matsayinka na Muhammadu ko Ahmadu ko Abdulrahman ko Ibrahim ko Musa ko Isa, to Isan cikin shine ainihin Isan, ba na zahirin ba. Shi wannan na zahirin gangan jiki da kake gani, wato ƙasa ne. Ran da aka raba su da na cikin, shi ƙasa za a je a bawa kawai, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce min haka khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, ko kuma kamar yadda ya gaya mana a nan a Fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Shi wannan gangan jikin ƙasa ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki ba ruwan shi da yawan kwalliyarka, yawan wanka, yawan gyara jiki. Abinda Allah ta'ala yake dubawa shine baɗininka ta yi kyau. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum, hadisin Muslim ko hadisin da ya zo a sahihu Muslim. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah madaukakin sarki ba ruwan shi, baya kallon surorinku, ba ruwan shi da jikinku, waye fi ƙato, waye fi dogo, waye fari, waye baki, waye fi laushin fata, waye fi gautsin fata, wa yake shafa mai mai arha, wa yake shafa mai mai tsada, waye gyara gemu, waye tsefe gemu, waye yanke gemu, ba ruwan Allah da wannan. Waye bar kwantsa, waye wanke, ba ruwan Allah da wannan. Ruwan Allah, abin da Allah yake dubawa, yanzuru ila qulubikum, zukatanku yake duba, sun yi kyau. Da ka sa riga mai kyau, zuciyarka ma ka sa mata riga mai kyau. Da kai wanka, zuciyarka ma ka wanke ta. Da ka shafa mai dan jikinka yayi kyau, kar ya bushe, kar ya kura, ita ma zuciyarka ka shafa mata mai. Da ka fesa turare, zuciyarka ma ka fesa mata turare. Duk abin da ka yi, zuciyarka ma ka mata. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, da ayyukanku. Allah ya gyara zukatanmu, ya gyara ayyukanmu. Ya bani Adam kada anzalna alaikum libasan yuwari sau'atukum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Allah madaukakin sarki ce to amma fa tufafi nan na uku, Allah madaukakin sarki ce shine abin da yafi kamata ku muhimmanta. Zalika min ayatin lahi la'allahum yadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce wannan saukar da tufafi uku din da na yi, tufa na rufe al'aura, tufa na ado, tufa na jin tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya ce zalika min ayatin la, wannan kuma yana daga cikin ayoyin Allah wanda Allah madaukakin sarki ya yi su ya ba mu dan mu ƙara jin tsoron shi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Dukkan komai ka gani akwai ayar Allah tare da shi wanda yake ƙara tabbatar maka da kaɗaitakar Allah da ikonsa da ƙudurarsa akan wannan abin. Saboda haka kowane abu ana so ya ƙara maka gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Min ayati zalika a zalika min ayatin lahi, yana daga cikin ayoyin Allah, la'allahum yazakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce a na sauka musu da wannan tufafin ko da za su wa'azantu, ko da za su tuntuna cewa lallai a suna da wanda ya musu wannan, shine Allah madaukakin sarki, su ƙara jin tsoronsa. Ina ganin za mu wadata da wannan, sai mu tashi ya bani Adama la yaftinannakum shaytanu ko? Ina ganin za mu kwana nan insha Allah, duk da mun saba tsayawa ƙarfe 4, amma dai za mu tsaya yanzu. Allah madaukakin sarki ya sa abin da muka karanta daidai ya zama hujjar mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ba mu ikon yin aiki da umarninsa, Allah ya ba mu ikon hannuwa daga hane-hanensa. Za a kira sallah yanzu ko ban san ko akwai mai ɗan tambaya ɗaya ko biyu kafin a kira sallah ba. In babu kuma a kira sallah mu jira lokaci insha Allah. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، بقدر أزمة ذاتك في كل وقت وحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.